Cikani a zani, abinda ake ce ma cikani a zani shine in zaka je, in zaka tai meeting sai an baka kuɗin mai, in zaka yi taro gidanka sai an baka kuɗin abincin mutane, in zaka kare mutane a taro sai an baka kuɗin da za a yi. Mu a gaya mu wanda ke ba mu kuɗi duk wata lokacin da aka yi tahiyar Aminu Bello Masari a jihar Katsina. Gaskiya ne, Architect Musa Ɗangiwa bai taɓa yin wata jam'iyya ba sai ta adawa. Amma dai da muka haɗu a cikin CPC, ya fahimci cewa mu ko da muka yi PDP, PDP mu PRP ce. Saboda ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, muka ga irin abubuwan da ke gudana a jam'iyyar PDP, kuma muka yi zargin cewa irin wannan lokacin da ya zo na 2015 zai zo ma jam'iyyar na rasa madafan iko saboda irin zalunci da tauye mutane da ake yi a cikin jam'iyyar. A wannan dalilin ne muna cikin jam'iyyar suka shugabance mu muka kafa abin da ake kira PDP Reform Forum, wanda muka so a yi reforming ɗin jam'iyyar PDP ta zama cewa jam'iyya ce wadda za ta tabbatar ga adalci ga mutanen 'yan jam'iyya, wanda duk wanda ke son ya yi takara za a iya ba shi dama ya takara a wannan lokaci. Bisa ga wannan dalilin ne aka kori shugabanninmu, yana speaker da kuma Ken Nnamani yana Senate President. A lokacin aka kore su daga jam'iyya, aka yi suspended ɗinsu. Wannan dalilin ne ya sa muka baro waccan tahiyar muka shiga jam'iyyar CPC, muka zo wurin adalin shugaba wanda muke da shi daga Katsina ya shugabance mu, Janar Muhammadu Buhari. Abin da ke da mahimmanci mutane a cikin tambihin da zan yi ga bayanan da aka yi, wani sa'i nukan gani a cikin social media, ina gani a Facebook, wani ma yin zagi muna gani, amma ni abin da bai damun ba ko ban taɓa ba da ansa ba. Wani za su ce da ya je SMEDAN me ya tsina na mutane, wasu za su ce tun da ya je SMEDAN bai samu ma ɗan Katsina ko ɗaya aiki ba, wasu za su ce kaza, gashi nan dai. To amma su wa'anda aka samu ma aiki 'yan Katsina wa'anda suka samu aiki a hukumar SMEDAN sun san kansu, sun san an samu masa aiki. Su wa'anda aka ba tallafi sun san kansu, sun san an ba su tallafi. To ina ruwana da abin da wani mutum zai faɗa? Abin da ke cikin zuciyata ne kullum ba ni son mutane su yi man hukunci, Allah ne ke sai yi man hukunci da abin da yasa duk bayanin da mutane ke yi baya damun mu. Ko bidiyon da muka gani ana cewa in za a raɗa sai an sa gwandola, abinda na ce hanyar da aka yi raɗa wadda yanzu ta lalace sai an sa gwandola, ni na yi ta. Shi ya gwada mamu wadda ya a ƙauyen su sadda ya zama shugaban ƙasa. Muna ji ana ta labari, yau aka ɗan giwa ya ba ku tarihi. Muna ji ana ta labari a Katsina, wai ana cewa wai wani ne jigon jam'iyyar APC a Katsina. To wa'anda ba su san tarihi ba ne suke wannan magana. Domin in akwai jigon jam'iyyar APC a Katsina, Muntari Lawal shine jigon jam'iyyar APC a jihar Katsina. Saboda a gidan shi ne aka zauna sai ƙarfe 7 na safe aka tashi har aka yaye mutumin da ya shugabanci shugaban wannan jam'iyyar, ya zama shugaba a wannan jam'iyyar, har yanzu yake cewa ya shugabanci wannan jam'iyyar. Kuma sai da muka zagaya ƙananan hukumomi ga delegate muka ɗaga hannun shi muka ce su zaɓe shi. Mutane suna manta tarihi. Duk wanda ya zama shugaban jam'iyya a wannan lokacin, fom ɗin da na saya ne ya yi amfani da shi ya zama shugaban jam'iyya. Nawa kaɗai ne aka zare na shugaban jam'iyya, muka haƙura muka bari. Amma sai wani ya zo ya nema maka wani abin da kuma shin ku kalli ma zaɓen shi, in an ce wai wani ne ya kawo Aminu Bello Masari a gwamnan jihar Katsina, to ai sai a diba Ƙuri'a nawa ya kawo daga local government ɗin shi aka zaɓi Aminu Bello Masari ya zama gwamnan jihar Katsina a 2015? Ina son mutane su sani tarihi ne. Mu tun da aka kawo jam'iyyar nan, tun da Aminu Bello Masari yake yin takara a jam'iyyar PDP ma, tun muna can 2007, babu shekarar da ƙaramar hukumar Charanchi ba ta ba shi ƙuri'a 100% ba. Duk primary election ɗin da aka yi, ƙaramar hukumar Charanchi 100% take ba da har inda muka kai yau. Duk general election ɗin da ake yi a ƙaramar hukumar Charanchi, ba mu taɓa faɗuwa zaɓe ba, ba a taɓa yin zaɓen ba da ƙaramar hukumar mu ba, ba mu taɓa yin by election ba. Duk zaɓen da muke yi ba by election. Zaɓen da ake ranar nan, ranar nan muke cin zaɓen, ranar ne ake yin declaring, ba sai an kakkama maka ba. Su abubuwan nan tarihi na siyasa ya kamata mu riƙa gaya ma kanmu gaskiya. Mutane sai a lulluɓe tarihi, sai a zo ana yin maganganu na waɗanda mutane ba su sani ba. Kuma a hidiman nan ta siyasa ma, abin da ba ku sani ba, cikin rigijim ya yi yawa a cikin shi. Cikani a zani ne, cikani a zani. Abinda ake ce ma cikani a zani shine in za ka je, in za ka tai meeting, sai an baka kuɗin mai. In za ka yi taro gidanka, sai an baka kuɗin abincin mutane. In za ka kare mutane a taro, sai an baka kuɗin da za a yi. Mu a gaya mu wanda ke ba mu kuɗi duk wata lokacin da aka yi tahiyar Aminu Bello Masari a jihar Katsina. Amma mun san abin da ake yi, amma mutane sai su yi ta surutu, su yi ta maganganu iri-iri, saboda ba su san tarihi ba. Shi kuma wanda ake gaya magana, mu bai iya kallon mu ya gaya mu haka nan, domin mu mun san abin da aka yi. Maganar da ake yi a jihar Katsina ita ce wannan abin da ake yi ba ƙaƙuduma ba ce ba, buɗaɗɗa ce. Kun san ƙaƙuduma sai an yi dubara sannan a haɗa 21, amma ita buɗaɗɗa in ka buɗe sai ma wani na gehen kai ce ɗauki kayan tiya. To maganar da muke yi a yau, maganar da muke yi a yau, buɗaɗɗa ce muke yi, ba ƙaƙuduma ba. Duk abin da muka ce mun yi wa mutanen jihar Katsina, muna son a bincika. Idan ba mu yi ba, mutum ya dawo ya kira irin wannan taron ya gaya mutane ba mu yi ba. Mu taken tahiyar mu shine la darran wala darara, ba cuta ba cutarwa. Ba mu cutar kowa, kuma mu ba za mu yarda a cuce mu ba. Ba mu zalunta kowa, mu ma ba za mu bari a zalunce mu ba. Ba mu gaya mutum magana banza ba, za mu yarda mu ma ya gaya mu magana banza ba. Ba mu cin mutuncin kowa, mu ma ba za mu yarda wani ya ci mutuncin mu ba. Duk wanda ya ci mutuncin mu, wallahi za mu rama. Kowa ya yi da sani, duk wanda ya ci mutuncin mu, wallahi za mu rama. Amma ba za mu taɓa kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba, ba za mu wulaƙanta kowa ba, kuma za mu raga ma kowa wanda ya so a raga mashi. Amma muna ba da shawara a rage maganganu, dan in ba a daina maganganu ba, wallahi mu ma za mu yi maganganu. A rage maganganu, dan in ba a daina ba za mu yi wallahi. Ja da baya ba tsoro ba ne. Ja da baya ba tsoro ba ne. Muna gyarawa ne domin mu kai Kano. Don haka in mutum ya kawo mu Kano, wallahi za mu kai mashi. In ya ƙyale mu, za mu ƙyale shi. Ka zo mu yi siyasa ta maganganu. Ka zo abin da muka hidi, kai ma ka hidi abin da muka faɗa. In mun ce za mu yi ma mutanen jihar Katsina kaza da kaza da kaza da kaza, kai ma zo ka gaya masu za ka yi masu kaza da kaza, mu ɗauki alƙawalinsu mu tafi. Amma dai tsakani da Allah akwai buƙatuwar mu raga ma juna, akwai buƙatuwar mu mutunta juna, akwai buƙatuwar mu gaya ma juna gaskiya. Amma babu laihi a siyasa ka nema in nema, amma mu kare mutuncin juna.
Ina ma waɗanda duk suka taimaka aka kawo wannan taro, aka yi wannan abu, Allah ya saka muku da alheri, duk mutanen da suka taimaka.